Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, da wa muke magana?
Kana magana da Kabir Bashir Abdulhamid.
Masha Allah, Malam Kabir Bashir Abdulhamid, muna maraba da kai.
Sannan ka da ƙoƙari, fatan kayi ni lafiya.
Alhamdulillah, muna cikin ƙoshin lafiya.
To, duk da kana batun cajin wayarka ya kusa karewa.
Eh, gashi na jona caji ai.
Kana kusa da ka jona yanzu, na san bamu da damuwa wajen katsewar network, katsewar caji yanzu. To, na ji abin da ka gabatar na daga jawabanka, ba laifi, ka yi ƙoƙari, kuma ina son yi magana cikin nutsuwa da Allah dan san hayaniya a cikin zantukan da zamu da kai.
To, babu matsala, ka san abin da za a yi?
A'a.
Kafin ka fara magana?
Abin da za a yi ba, afuwan, afuwan.
Kafin ka fara magana, wani abu zan faɗa don ya tabbatar da.
A'a, ya haƙuri, ya haƙuri. Ba abin da za ka faɗa, kai shiru kawai magana ta.
Shine in kai maganar ka, ba zan sauke ka ba.
Ai abin da Ka ji ni.
Kana ji na?
Ni tsaya ka ji, haƙuri zan magana. Ai abin da zan faɗa ba sauka zan yi ba, kana da dama in tambaya zan maka ka bada amsa, in tambaya za ka yi min na baka amsa. Tunda ai ba sauka zan ba.
To, bismillah.
Tunda cewa kai a nemo ni, kuma ina kusa, ba ma wanda zai neme ni, ina gani da abubuwan da kake yi.
To, yayi kyau, bismillah.
Abu na farko, ina sake maka nasiha cewa duka abin da za ka yi ka dinga yin sa cikin nutsuwa ba tare da ka yi zage-zage ko cin mutunci a cikin zantukanka ba. In ka dubi zantukanka za ka ga akwai zage-zage, shirme, hauka, haurage, haka kake cewa a cikin jawabanka. Wannan kuma ina ga tsari na uslubi na da'awa, abin da dai na sani wannan ya saba da tsari na tarbiyya, ya zamto mutum ba zai magana da kalmomi daɗaɗa ba waɗanda ko da wanda kake saɓani da shi zai iya tsaya saurare ka ba tare da ya ji wani ɗaci a ransa ba. Don ne maka nasiha da ka yi ƙoƙari wajen gyara usulubinka, abin da muka daɗe muna ta kiran ku a kansa. Abu na biyu, kai ta zagaye akan abubuwan da na tattauna wanda baka iya ba da amsa a kansu ba. Ka dai yan abubuwa da zan iya cewa dabaru ne domin ka kaucewa ainihin gaɓar da ita ce na magana a kai. Zan fara da abubuwan da ni na tattauna a jiya. Na yi magana akan batu na maganar da kai cewa babu wanda ya fara inkari akan cewa an yi ijima'i in ba Muhammad Abdul Maqsud ba. Shine farkon wanda ya fara cewa ba ijma'i ba. Ka faɗi wannan ko baka faɗa ba?
Bari dawo kan tebur, ina ga wayata ta ɗan yi cajin, ba laifi.
Ka faɗa ko baka faɗa ba?
A ka gama zancenka malam, ka gama zancenka, kaga ba za ka yi min wannan shirman ba, kana ji? Bari maimaita ma kalmomin da baka so.
Ok, ka fara zagi na kenan, ka fara zagi na kenan, ka fara da zagi.
A'a, bari maimaita ma, bari fara ma kalmomin da baka so.
Ai na san ai na san ai na san ba za ka iya jurewa a yi magana ba.
Kana ji? Kana ji?
Ka fara da zagi kenan.
Kana ji, ba wani zancen zagi.
Wanda ya karanci karatu na na jiya, wanda ya zance na na jiya tun ban zagi wani ba, ban ci mutuncin wani ba.
A'a, ka nutsu, ka nutsu, ka kwantar da hankalinka, ba wani abu da za a yi malam. Abin da nake cewa shine, kana ji na?
Yanzu ka fara da zagi na, ya haƙuri.
Tsaya mana ka ji, Malam Kabiru, Malam Kabiru, dan tsaya ka ji mana.
Ni ga tambayar da na yi maka kawai, ga tambayar da na yi maka, ka faɗa ko baka faɗa ba?
Tsaya ka ji. Ka gama zancenka ka bani lokaci na, ka gama zancenka, ba za ka tambaye ni yanzu in amsa ma ba.
In ka faɗa shi kenan. A'a, ka faɗa ko baka faɗa ba?
Ka ci gaba da zancenka kawai.
Ba ka amsa ba kenan.
Ka ci gaba da zancenka, ni ina rubutawa, ai ba shirme za a yi ba. Ba shirme za a yi ba, magana za a yi mutane su fahimta.
Gashi ka fara da zagi, fara da zagi ka ce ba shirme za a yi ba.
A'a, me zancen zagi? Ka ci gaba da zancenka kawai, ka ci gaba da zancenka, in ka gama ka ce min ka gama, shikenan.
Me kake so ka duba? Allah ya kyauta. Ai na san sai ka yi zagin, na san sai ka yi zagin.
Ka ga biro na da takardata.
Ai sai ka yi zagin na sani, ba za ka iya jurewa ba.
Ina zancen zagi?
Tunda abin da ka saba wallahi ba za ka iya bari ba, kuma ba za ka taɓa iya dainawa ba.
Ka ci gaba, in idan ina magana kana magana, ai mutane ba za su gane komai ba.
Ai shiru za ka yi sai in magana ta.
Na yi shiru, ci gaba da maganar ka, in ka gama ni ma sai ka shiru ka saurare ni, shikenan fa.
Ni yanzu zan yi magana ɗaya biyu sai in baka tambaya ka ban amsa, sai in je na gaba. In kana tambaya a ciki ka yi min nima.
A'a, ba haka za a yi ba. Ka yi maganar ka, ba sauke ka zan yi ba, in ka gama sai ka bani in yi magana.
Abubuwan da Ai Ai idan ka ce na gama, kana zan shiga abubuwa da dama, wataƙila ka ce ka manta wannan.
A'a, na ce ma kaga biro na fa. Me kake tsoro, Malam Kabiru? Kaga biro na, kaga takardata, duk zan rubuta abin da ka To me kuma na abin nan?
faɗa. San bana tsoron ka.
Kai magana, kai magana kawai, kai magana.
Kake wanda tausayi.
Dan Allah, dan Allah, kai magana, jama'a suna saurare, suna so su fa'idanta da Allah.
Kaga so kake za ka yi ta magana kenan, ka shirin magana ta.
Na yi shiru.
Zan yi magana akan gaba ta farko da na fara magana, sai kai mu tambaye ka akai, in ka ban amsa sai in je ta biyu. Maganar da na fara yi shine magana a kanka da ka ce babu wanda ya fara cewa ba ijma'i ba in ba Muhammad Abdul Maqsud ba, shine ya fara cewa ba ijma'i akan wannan matsalar ba. Na kama magana ta Ibn Hazmin, na kama magana ta Alqadi Iyad, na kama magana ta al-Imam San'ani, sannan na kama magana ta Abdullah Ad-Dumaiji wadda a cikin al-Imam Al-Uzma inda Ahlus Sunna wal Jama'a. Duk zantukanka da ka zo kai yau ka takaita akan magana akan Ibn Hazmin, shi kaɗai ka iya magana akai. Ka ɗauko wasu malamai wanda ka ɓata lokacinka a kai, ko ambatan su ban yi ba saboda baka da abin faɗa. Kai magana akan Almawardi, ko kaɗan a karatu na jiya ba Almawardi a ciki. Kai magana akan Qurtubi, ko kaɗan a magana ta ce babu al-Qurtubi, baka da abin faɗa, shi yasa ka tsaya akan su ka ɓata lokaci, ka ɓata mun lokaci, ka ɓata ma saurare lokaci. Idan ka ɗauko maganganun da kai akan Ibn Hazmin, magana cewa ga aƙidarsa, ina ga maganganun nan kafin ka gansu wataƙila na riga ka ganin su. Tambaya ɗaya da nake so ne maka shi a karan kansa Ibn Hazmin, ina so ka buɗe mun littafi ɗaya a littattafan da aka yi magana akan ijma'i. Ka buɗe mun littafi ɗaya wanda aka ce wanda yake da wata biɗa wacce bata kai matsayin kafirci ba, cewa ba za a ba a izna da maganarsa a ɓangaren ijma'i, wanda yake ɗan biɗa wanda aka ce ba izna da maganarsa. Ina so ka karanto daga littafi, ba ka dinga shaci faɗi ba. Abu na biyu, kakka manta da ka tashi karanto maganganu na ijma'i, ka kawo magana Ibn Battal, ka kawo magana Nawawi, ka kawo magana Ibn Hajar, duk waɗannan ka kawo magana na su Ibn Tin. Ka manta cewa waɗannan duka sha'ira ne sai yanzu da aka dawo sannan ka tuna? Shin duk ka manta sai yanzu ka tuna? Abu na uku, in ka ce alat taslimul jadali, ya za ka yi da magana na inkarin da al'imamu San'ani ya akan cewa wannan ijma'in da aka ce an yi ba haka bane ba? Shi ma ɗan asha'ira ne ko ɗan jahamiya ne shi ma? Idan ɗan asha'ira ne, ina so ka buɗe littafi ka gaya mana. In ɗan jahamiya ne, ina so ka buɗe littafi ka gaya mana. Ya za ka yi da magana ta Abdullahi Dumaiji da ya kawo a cikin Al'imamatul Uzma, wacce kafin a yi saura ta ƙasar Misra ita, ko da ba kowa a cikin wanda suka ce ba ijma'i ba, ka kaddara ba magana San'ani, ka kaddara ba magana ta a shi kansa Qadi Iyad, wanda a cikin littafin da ka karanta na sharhin Muslim kwanaki da ka ce Imamu Nawawi ya ce bi ijma'il muslimina, anan al-Imam al-Qadi Iyad yake cewa wannan ijma'in da aka ce an yi warar da alaihi ba'duhum, wasu malamai sun yi martanin wannan ijma'in. Amma ka zo karantawa sai ka tsallake ka ji karanta wannan, sai yanzu da aka da kai sannan ka zo kana ta wannan kwana-kwanan. To yanzu maganar da kai na cewa Muhammad Abdul Maqsud shine ya fara cewa babu ijma'i akan matsalan nan, kuma kowa ya san littafi na Muhammad Abdul Maqsud bai wuce shekara 15 ba. Idan aka samu wani malamin da littafinsa ya kai shekara kusan 45 aka samu ya faɗa, aka samu wani malamin da ya rasu shekara 1182.
Shi ma ya ce babu wannan ijma'in. Aka samu wani malamin da ya hakaito maganar wasu malamai wanda ya shekara ta 544 cewa babu wannan ijma'in da aka yi da'awa, wasu malamai sun rusa shi. Shin kai da ka zo ka ce malamin da ya fara cewa ba a ijma'i akan matsalar ba, maganarsa da bata wuce shekara 15 ba, gaskiya ka faɗa ko ƙarya ka gaya mutane? Wannan su ne tambayoyin da ne, shine kuma magana ta a karan farko mu tattauna da kai, sai mu shiga magana ta biyu da ne wacce ko kaɗan ka kasa yin magana a kanta.
To, masha Allah. Malam Kabiru Bashir Abdulhamid yana tare da mu kai tsaye, ga kuma bayanansa ya gabatar, ga tambayoyinsa din na rubuta. Zan biyo in ba da amsa. A kama yadda na faɗa cewa wannan bawan Allah Kabiru Bashir Abdulhamid, babban abin da ya motso shi ya taso gabato da wannan karatu shine na taɓa al-Ikhwanul Muslimin, na taɓa su Muhammad Abdul Maqsud, na bayyana cewa babu wanda ya ƙoƙarin sukan wannan ijma'i na Ahlus Sunna da wannan hanya da kai amfani da ita. Ina ba da kana fahimta, da wannan hanya da kai amfani da ita idan ba al-Ikhwanul Muslimina ba. Su ne suka nemo maganar Ibn Hazm, Muhammad Abdul Maqsud da Mamduh Jabir da Yasir Burhami da sauran 'yan Ikhwan, su ne suka dinga nemo waɗannan maganganu na Mu'tazila da Asha'ira suna haɗa su a matsayin dalili da zai nuna cewa babu ijma'i tsakanin Ahlus Sunna. Jama'a, barin kawo abin da dai baya so ɗin, barin sake nunawa. Barin sake nunawa ta hanyar faɗin shafi da inda waɗannan maganganu suke. A littafin Mamduh Jabir, Sauratul Khamis wal 20 min Yunayir, Ru'yatun Shar'iyya, a shafi na 83, Mamduh Jabir a shafi na 43 yana cewa fil bahsi qawl ibn Hazm fi jawaz al khuruj ala a'immat al jawr bis silah aidan. Da ya tafi shafi na 89 nan ma ya ce wa haka Ibn Hazm an kathirin min as-sahabati wat tabi'ina wal a'immati jawaz al khuruj ala al a'immati adh-dhalama bil quwwa. Sai kawo maganar Ibn Hazm, qala Ibn Hazm wa dhahabat ta'ifatun min ahli sunnah, kama yanda ka karanta jiya. Wannan jama'a sun saurara, wannan maganar tana cikin maganar da ka karanta jiya. Yace dhahabat tawa'ifu min ahli sunna wa jami'ul mu'tazila wa jami'ul khawarij wa zaidiyya ila anna salla as-sayfa fil amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar wajibun idha lam yumkin daf'ul munkar illa bidhalika. To wannan maganar da nake yi shine ma'anar wato ba ‘yan Ikhwan ba su da magabaci a wajen inkarin wannan ijma'i na Ahlus Sunna, ba su da magabaci ta wannan hanyar da suka biyo. Babu wanda ya taɓa tafiya yana lalubo maganganun malaman da ba Ahlus Sunna ba ne, kama Ibnu Hazmin, kama Baƙillani, kama Alƙadi Iyad wanda ka karanto maganar jiya. Malamai suka taru, wato malamai suka taru suka ce wato Ahlus Sunna sun yi ijma'i akan aƙidarsu ta tarki qitali a immatil jauri. Babu wanda ya taɓa kawowa cewa za a tattara waɗannan maganganu a ce wai su ne hujja na saɓa wa wancan ijma'i na Ahlus Sunna. Jama'a, Allah ya sa kuna fahimta ta. Abu na gaba da ya faɗa, ya ce bai kawo Mawardi ba, bai kawo Ƙurtubi ba, me yasa na kawo su? Ai na faɗa a farkon magana ta.
Na ce na kawo Mawardi da Ƙurtubi da Baƙillani da sauran duk wanda na ambata dan in sauƙaƙe maka, kada nan gaba ka sake tafiya kamar yadda ka kawo Ibn Hazm ɗin, kada nan gaba ka sake tafiya nemo waɗannan da ɗaukansu a matsayin hujja da dalili. Shi yasa na sauƙaƙe maka ma gabaki ɗaya don mu huta. Ijma'in Ahlus sunna shine tarku qitali a immatil jawr, tarku qitali a immatil jawr, wato tarkul khuruj ala a'immatil jawr, kama yanda muka riga muka karanta wurare daban-daban. Yace ka buɗe min littafi ɗaya ka nuna min ina ne Ahlus sunna suka ce, ka buɗe min littafi ɗaya ka nuna min ina ne Ahlus sunna suka ce. A wannan tambayar ban rubuta ta ba gaba ɗaya. Kace in buɗe ma littafin gaya ma menene?
Da kake cewa 'yan asha'ira, baka ji na?
Muna jin ka, ina jin ka sosai.
Kana asha'ira da kake cewa a ijma'i ba a izina da su. Kana fahimtar maganar?
Ina jin ka, ina jin ka, eh.
Da kace ba a izina da asha'ira a ijma'i, sai na ce to a ina ne aka faɗa aka cewa ba a izina da su? Ka buɗe ka karanta mana.
Yawwa, tambayarsa ta uku ya ce a ina ne muka samo cewa ba a izina da asha'ira a maganar ijma'i? Tunda mun ce in an kawo maganar asha'ira to wannan ba abar dogaro ba ce, ana dogaro da abin da Ahlus sunna suka yi magana. To yanzu wannan yana buƙatar in karanta ma wani littafi cewa banda 'yan asha'ira, bayan ana maganar ijma'u Ahlus sunna, an ce ijma'in Ahlus sunna, yanzu sai na kawo ma inda aka ce banda 'yan asha'ira, sai na kawo inda aka ce banda 'yan asha'ira a ijma'in bayan sunan ijma'in ijma'u Ahlus sunna, sai na nemo littafin da aka ce a'a wannan ijma'in ba a itibari da asha'ira da mu'tazila da maturidiyya da sauransu. Ai idan aka ce ijma'u Ahlus sunna, bana buƙata sai na ce ma banda asha'ira, bana buƙata sai na ce ma banda jahmiya, bana buƙata sai na ce ma banda khawarij, banda mu'tazila. Ahlus sunna, ijma'u Ahlus sunna, ajma'a Ahlus sunna. Bari a ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, barin ƙarasa tambayoyinka sai mu dawo kanka.
Malam ba
Ina zuwa, ya haƙuri, ya haƙuri.
ina ɗauka tambaya ta kake yi.
A'a, ba tambayar ka nake ba, ya haƙuri.
To shi kenan, ci gaba, amma dai ka takaita saboda yanayin lokaci.
Ya haƙuri.
Kuma kaga yawwa, kakaita surutu da yawa.
Kada ta surutu da yawa ko? Ya yi kyau. A Shekul Islam Ibn Taimiyya yana cewa cikin Majmu' Fatawa juz'i na 4 shafi na 444 ya ce mazhabu ahli hadisi tarkul khuruj bil qitali ala al muluki al bugha was sabru ala zulmihim ila an yastariha barrun aw yustaraha min fajir. Kaga mazhabu ahli hadisi, ai da an yi wannan idafa an riga an yi takhsisi, ana maganar ahli hadis wa hum Ahlus sunna. Da ya tafi a juz'i na 28 a shafi na 179 sai ya ce min al-ilmi wal adl al-ma'mur bihi as-sabru ala zulmi a'immati, as-sabru ala zulmi al-a'immati wa jawrihim kama huwa min usuli ahli sunnati wal jama'a wa kama amara bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fil ahadith al-mashhurati an.
Haka nan a Majmu'u Fatawa da juz'i na 35 a shafi na 12, nan ma Ibnu Taymiyya ya ce wa amma ahlul ilmi wad dini wal fadl fala yurakhisuna li ahadin fima naha Allahu an min ma'siyati wulati al umuri wa ghishihim wal khuruj alaihim biwajhin min al wujuh kama qad urifa min adati ahli sunnati wad dini qadiman wa hadithan wa min sirati ghayrihim. Sai ya ce ولهذا كان المشهور من مذهب أهل السنة أنهم لا يرون الخروج على الأئمة وقتالهم بالسيف وإن كان فيهم ظلم كما دلت على ذلك الأحاديث الصحيحة المستفيضة عن النبي صلى الله عليه وسلم. تداك كاغا حكاية الإجماع مضافا إلى أهل السنة، أن نقلت إجماعي أن جنجنكما إجماع واي، أنا مجنر إجماعي نا أهل السنة، ولهذا كان المشهور من مذهب أهل السنة. Da haka wanda aka samu ya saba, idan ya zamana ba a lasabta shi cikin ahlus sunna, kama galibin waɗanda ka ambata, kama Ibnu Hazmin da Alqadi Iyad da wasu daga cikin waɗanda ka ambata, waɗanda dalilai da bayanan malamai sun nuna cewa asali ba ahlus sunna ba ne, mu'tazila ne ko jahamiyya ko asha'ira. To waɗannan saba wa ijma'in da za su yi ba abin la'akari ba ne, ba abin lura ba ne, saboda asali ana maganar ijma'in ahlus sunna ne. Idan ya zamana kuma wanda ya saba wa ijma'in ahlus sunna ne, kama yanda Ibnu Taymiyya ya faɗa cikin abin da na karanta cikin karatu na ɗazu, cewa wato Az-Zubair, Abdullahi ibn Zubair da Al-Husayn ibn Ali sun yi khuruji ga wasu cikin shugabanni a zamanin sahabbai ko zamanin tabi'ai, ko abin da wasu mutanen Madina suka yi cikin manya-manyan malamai masu falala, khuruji da suka yi ga Yazid ibn Muawiya ko wani abu makamancin haka. To wannan ana wato ajiye shi a matsayin kuskure ne na waɗannan magabata da suka saba wa nassoshi mustafida, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake faɗa nan, al-ahadith as-sahiha al-mustafida, ingantattun hadisai mustafida tabbatattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga kuma daɗin ƙari na ijma'i akan waɗannan hadisai waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana kan ƙadiyar nassi cewa afala nunabizuhum bisayf, yanzu ba za mu ɗauki takobi mu yaƙi waɗannan azzaluman shugabanni ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la ma aqamu fikumus sala, a'a matuƙar sun tsai da sallah a cikin ku. Ko da ba a zo maganar ijma'i ba, ya haƙuri in ƙarasa zance na.
Abin da zan faɗa cewa ne kai ƙoƙari ka takaita, saboda so nake idan ka gama sai mu sa wata ka'ida ta mintuna da wanda ni ba zan
Ba matsala, ba matsala, ba matsala, karka damu. Da haka kaga na amsa, tsaya dan tsaya, na amsa maganar me yasa na kawo wato Mawardi, me yasa na kawo Qurtubi, me yasa na kawo wasu malamai ma waɗanda ba kai magana kansu ba. Na yi haka ne don in takaita ma kuma in sauwaƙe ma cewa nan gaba kada ka ɗauka su ma hujja ne. Yanda ka ɗauki Ibn Hazm a matsayin hujjar da za ta rusa ijma'in ahlus sunna, to waɗannan ma kada mu barka gobe ma ka zo da Qurtubi, kada mu barka jibi ka koma ka ce Almawardi a cikin Al-Ahkamus Sultaniya, kada mu barka ka koma ka zo ka ce Baƙillani. To shi yasa sai muka takaita maka wahala, muka ce ma kaga su ma duk ga maganganunsu ga kuma amsa akan wannan, saboda kana da wani abu sai mu yi gaba kawai kai tsaye. Sannan me yasa wai muka kawo Nawawi, muka kawo Ibnu Battal, tare da cewa Imamun Nawawi, Ibnu Battal ko Ibnu Hajar waɗannan kulluhum min al-asha'ira? Shi ma duk na faɗa a karatu na yau, na bada amsa. Shi ma na bada amsa, ban tsallake ba, na faɗa, masu sauraro duk sun ji. Na ce asali Asali asha'ira su Annawawi, Ibnu Hajar, Ibnu Battal da sauransu, waɗannan wato ijma'in da ake nakaltowa daga wajensu asali la yuhtaj ilai, ba wani abu ba ne wanda ake buƙata in ba a samu wannan ijma'in a wajensu wato ijma'in Ahlus sunna zai samu matsala. A'a, babi ne na al-i'tibad, za a karɓi wannan magana tasu a sake ɗora ta akan ijma'in Ahlus sunna, a sake karɓafarsa. Wato maganar su da ita da babu ba za ta cutar da wancan ijma'i na Ahlus sunna ba, amma ba laifi ba ne in suka faɗi maganar da ta dace da ta Ahlus sunna ɗin, a karɓe ta kuma a ajiye ta a yi aiki da ita. Ina ba ta ka fahimce ni. Da aka cewa San'ani shi ma ya ce ai la ijma'a kama yadda ka karanta. Me za mu ce kan San'ani? Shi ma ba ash'are ne ko kuma mu'tazili ne ko jahami ne? A'a, San'ani babu ɗaya daga cikin waɗannan. Amsar da za mu faɗa kan San'ani shine amsar da za mu bayar kan duk wani malami Ahlus sunna wanda ya faɗi saɓanin hadisan manzon Allah, saɓanin ijma'in Ahlus sunna. Sai mu ce khalafa Ahlus sunna fi hadha al-asl wa huwa tarkil khuruj ala a'immatil jawr, tarkil khuruj bil qital ala a'immatil jawr. Wannan shine abin da za mu faɗa. Duk malamin da ya zama Ahlus sunna ne salafi, sai a ce ya saba wa Ahlus sunna a wannan gabar da ake magana.
To alhamdulillah, ka gama?
Na gama.
To masha Allah, ka sai sosai kuma cikin da yan dabarun ka dai da ka saba babba. Wato yanzu kaga zan fara magana ƙarfe 11:35. Saboda mu dinga takaitawa juna, ina ga zan yi minti 5 sai in baka minti 5 kai ma ka yi.
Yayi kyau, na yi muwafaka, mu je.
A jawabanka da kai ya tabbata cewa abin da ka faɗa a da kuskure kai. Domin gashi abin da na faɗa ɗin shine ya tabbata da ka ce babu wanda mutumin na farko da ya fara cewa babu ijma'i, ka ce shine Muhammad Abdul Maqsud. Kuma yanzu ga shi an kawo maka, idan ka rushe ta Ibn Hazmin, ka rushe ta batun qadiyar da aka yi, amma ka kasa rusa ta San'ani da aka kawo, ka kasa rusa ta Abdullahi Dumaidi da aka kawo, wanda ma kada ya isa alhamdulillahi cewa kenan wacce maganar da kai kuskure kai. Idan har da gaske kake kana cewa batun waye baya kuskure, to kai ma ya kamata ka fito ka tuba ga Allah subhanahu wataala, ka gaya wa mutane cewa waccan maganar da kace Muhammad Abdul Maqsud shine ya fara yin ta, a'a ba shi ya fara yi ba, domin ga wasu da suka gabace shi. Wannan abu na farko kenan. Wannan muna maka godiya da wannan taraju'i amma gaira al'alani da kai ga waccan magana taka ta farko da kai. Abu na biyu da nake so magana akai, akwai da ka faɗa da dama a batun da kai na su wai dalilin da ya sa ka kawo su abin nan su al-Imam Nawawi, su Baqillani, su kaza. A zance na gaba ɗaya ban kawo al-Baqillani a cikin jerin abin da kake nufi ba. Akwai dai guraren da shi ma na kawo shi, amma wannan ba wannan wajen ba ne ba. Wannan shi ma yana da kyau nan gaba sai ka tsaya ka saurara sosai domin ka ji abin da nake faɗa. Ka kama magana Sheikh Sami Taimiyya, wacce ita ma yana da kyau ka fahimce ta sosai. Amma kafin na je ta, da yake magana akan mazhabu ahlul hadis, shin dama Ahlus sunna kadai sun takaitu akan ahlul hadis? Ba Ahlus sunna a cikin malaman fiqh, ba Ahlus sunna a cikin malaman tafsiri? Shin babu wannan a ciki? Ina so idan ka daka ba ma wasu akai, domin ko idan an ce mazhabu ahlul hadis, kaga wanda an faɗi mai wata fi'a ne. Idan aka samu wasu ahli sunna min al-fuqaha ko min al-mufassirin ko min al-usuliyin da suka saba da wancan, kaga akwai buƙatar su ma yi izina da wannan mai sabawar tasu. Shi yasa ba za a ce an yi ijma'i akan wannan matsala din ba. Shi yasa zaka ga inda ka bi abubuwan da na faɗa jiya da gaske da ka bi su, zaka ga maganganun da na kawo na malamai wasu suna rabawa. Misali yanzu na kawo magana ta al-Imam Ibn Abdul Barr rahimahullahu ta'ala, wacce ya yi ishara zuwa ga fahimta ta wasu daga cikin magabata, wacce ita ma kaga wajen karatunka sai ka ɗauko ta at-tamhid kawai, baka kawo tawa, baka kawo wacce take cikin al-istidhkar ba. Domin da ya zo sai ya ce dhahaba ila hadha ta'ifatun min as-salaf as-salih wattaba'ahum bi dhalika khalafun min al-fudala'i wal qura'i wal ulama'i min al-madinati wal iraq. Kaga wannan magabata ne na ƙwarai. Wannan magabatan na ƙwarai ba Ahlus sunna ba ne ba su ma, Malam Baffa? Idan Ahlus sunna ne, ta ba za a izina da maganar su ba? Idan kuma su ba Ahlus sunnan ba ne, magabata na kwarin da aka ce suna da wannan ra'ayin, ya kamata ka fito ka gaya mana cewa waɗannan ba Ahlus sunna ba ne, su ma yan bid'a ne. Wani abu na biyu kenan a cikin zantuka na. Abu na uku, kai wata magana wacce yana da kyau ka ji tsoron Allah subhanahu wataala a cikin zantukanka. Da aka kawo maka magana ta Ibn Hazmi, sai ka ce wa ai shi ma yayi tanakudi a cikin zantukansa. Da ka tashi sai ka kawo ta magana wacce take magana ce wacce kwata-kwata bai kamata ka kata a nan ba, domin mutumin da ya zo yi magana, hatta a inda ka faɗa maganar da ka kawo tana shafi na 100 a juzu'i na 4, shafi na 129. Amma dan Allah, akwai littafin a gabanka na shi Alfisal ɗin? Akwai shi a gabanka? Ina tambayar ka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana da littafin a gabanka ne na Ibn Hazmi?
Malam, ka ci gaba da zancenka, muna cikin lokaci.
Tambayar ka ne, akwai shi a gabanka? Ai akwai abin da nake so ka karanta mutane su ji.
Zan amsa, ka ci gaba da karatunka.
A'a, ai tambaya ne kawai, kana da shi? Idan kana da shi, idan ka zo sai in ce ka karanta mutane.
Yanzu ga yamin inda kake son karanta kawai, ka ci gaba da zancenka, bana so ka shigo da ni cikin zancenka, ci gaba.
Idan ka zo ka karanta shafi na 132, inda ya ce ittafaqatil umma kullaha ala wujubil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar bila khilafin min ahadin minhum. Ka karanta, ka ɗauko wani layi ɗaya ko sadara ko layi ɗaya bai kai ba ka karanta. Sannan ga inda a ƙasan maganar da kai, shafi biyu tsakani, mutum ya zo ya yi cikakken bayani kan mawqif ɗinsa dangane da al-khuruj ala al-hukam az-zalama, amma wai ka ce wai yayi tanakudi a littafi ɗaya a tsakanin shafi biyu kawai. Nan ka ɗauko wasu kalmomi ne guda biyu fa ka kafa hujja da su. Can kuma gashi yayi aƙalla layi wajen 10 yana magana akan fahimtarsa dangane da wannan matsalar, amma aka ke cewa wai yayi tanakudi. To ta za a ce an yi tanakudi? Ka ɗauko kalma ɗaya biyu ka kafa hujja, alhali ga dogon zancen da wanda yake nuna mawqif ɗinsa, wanda duk malamai babu wanda ya taɓa zuwa ya ce wai gashi wai mawqif ɗinsa wai tanakudi ne tsakanin wannan zantukan nasa.
Ina ga lokacin ya cika ko?
Abu na huɗu.
Lokacin yayi, duba gani lokacin naka da ka riƙe.
Ok, haka ne.
Yayi ko?
Bismillah, to bismillah.
To masha Allah.
Sai ka bani amsa akai, ka karanto mana mu ji.
Karka damu. A gaba mafi mahimmanci da Kabiru Bashir Abdulhamid yake maimaitawa shine cewa ba 'yan ikhwan ne suka fara ƙoƙarin rusa wannan ijma'i na Ahlus sunna ba. Wato ba 'yan ikhwan ne suka fara sukan wannan ijma'i ko saba masa ba. A'a, abinda nake magana na yi bayani tun ɗazu, tun da na fara karatu na ɗauko wannan gabar saboda mahimmancinta, na ɗaga wa mutane na nuna musu cewa kana ƙoƙarin ka nuna wa jama'a cewa wai Muhammad Abdul Maqsud shi na nuna shi ya soki ijma'i. A'a, ba Muhammad Abdul Maqsud ba. Muhammad Abdul Maqsud da makamantansa 'yan ikhwan su ne suke tarkato ko dai maganar Asha'ira, Mu'tazila, Jahamiyya irin su Ibn Hazm da makamantansu, kamar yadda kai ma ka kawo, su tattara su ajiye wuri guda don waɗannan maganganu su zama dalili na wato rusa wannan ijma'i na Ahlus sunna ko sukansa, sai dai a ce qaulul jumhur, dan ya zamana akwai damar wato za a iya aiki da ita wannan mazhaba ta ɗaukan makami da yaƙar shugaba in dai azzalimi ne. Su dai ba da ƙofa ne kawai, kada so domin aka ce ijma'i kaga an rufe, ba ƙofa, ba ƙofa ko kaɗan. To da haka abinda kawai suke so a amsa musu A yadda cewa akwai ƙofa, wannan ƙaulul jumhur ne, amma akwai wani ƙaulin, akwai wata maganar. To da haka abin da na faɗa shine Muhammad Abdul Maqsud yana cikin masu bibiyar Mu'tazila ko Asha'ira ko abin nan Jahmiya, ya kawo maganganunsu a matsayin hujja na sukan ijma'in Ahlus Sunna. Kai ma abin da kai kenan, Kabiru Bashir. Kai ma da ka zauna abin da ka fara yi kenan, baka je ko ina ba, ka ce Ibnu Hazm. Kai ma abin da ka fara kawowa kenan. To da haka shine maganar da nake yi. Da haka dan an samu wani malami Ahlus Sunna ko an samu wani malami wato salafi min salaf daga cikin magabata ya saba wa wannan ijma'i na Ahlus Sunna, wannan ba zai zama shine magabaci na Muhammad Abdul Maqsud dan Ikhwan ba, saboda abin da yayi daban, abin da Muhammad Abdul Maqsud yayi daban. Abin da magabata suka yi ko abin da ya faru ga ɗaya, wato ɗaiɗaikun magabata, shine za a iya samun wani daga cikinsu ya saba a aikace ko a magance, ya saba wannan ijma'i, ya faɗi wata magana kama San'ani, wanda San'ani idan ana maganar ijma'in Ahlus Sunna, idan ana maganar ijma'in Ahlus Sunna bayan 1100 da wani abu, ina ba ta fahimce ni, kaga ba magana ake yi ta wato magabata ba. Idan San'ani Ahlus Sunna ne, idan San'ani Ahlus Sunna ne kamar yadda na faɗa, to Ahlus Sunna za a ce maganar su za a nema mata wani uzuri, a nema musu wani hanzari, kuma a ɗauki abin da suka faɗa a matsayin kuskure. Babu salaf wanda ya kai sahabban manzan Allah, Allah ya ƙara musu yadda. Babu salaf wanda ya kai sahabban manzan Allah, Allah ya ƙara musu yadda. Amma menene aqidar Ahlus Sunna game da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Ba suna kuskure. Ibnu Taymiyya ya ce ma'a annaha tajuzu alaihim dhunubu fil jumla. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a jumlace za su iya yin zunubi, za su iya sabawa, za su iya yin kuskure. Walahum min al-fada'il was-sawabiq ma yujibu maghfirata ma yasduru minhum in sadaq. Da haka ana maganar menene ijma'in Ahlus Sunna. Fita daga Ahlus Sunna da nemo asha'ira ko akhta'us salaf, akhta'u ba'd Ahlus Sunna wa i'tibariha qawlan muttaba'an, fa hadha min a'zami ad-dalal kama yaqulu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Wannan bata ne gagarumi. Na'am.
Lokacin ka yayi, lokacin ka yayi.
Lokaci na yayi, jama'a?
Eh, sosai.
Eh.
Ka kalla yanzu.
To ai ɗazu kuwa ina ganin an ƙara ba mintuna fa sosai.
Da minti 1 na tsaya, gashi yanzu da minti 6.
To bismillah.
Yawwa. To zan
Da Allah, Malam Kabiru.
Wani sauti.
Dan tsaya.
Zan sa wani sauti saboda kafa maka hujja da shi a cikin mintuna na.
To bismillah.
Ahlus Sunna. Idan ka ce ijma'i baya nufin kuma wai ba wanda ya taɓa yin kuskure ya saba wannan ijma'i. Jama'a, Allah ya sa kun fahimta. Allah ya sa kun fahimta. Ko waɗannan misalan guda biyu ina ganin sun ishe ka. Cewa ijma'in Ahlus Sunna annal a'mala min al-iman. Abu Hanifa da Hammad ibn Abi Sulaiman da ɗalibansu da mabiyansu Ahnaf kenan, sabawar da suka yi wa Ahlus Sunna akan idkhalil a'mali bi musamman iman bai lalata ijma'in Ahlus Sunna akan wannan ba. Haka nan babu sifat, Ahlus Sunna sun yi ijma'in tabbatar da sifofin Allah ba tare da tawili ba. Dan an samu maganar malami ɗaya ko biyu sun yi tawili, ko da Ahlus Sunna ne waɗannan malamai sun zo sun yi tawili cikin babu sifat, wannan bai rusa ijma'in Ahlus Sunna a wannan babu ba. Da haka idan Ibnu Hajar ya kawo maganar Ibnu Tin, cewa Ibnu Tin yana cewa in akwai damar a gusar da azalimin shugaba to a ɗau makami a yaƙe shi, wannan bai rusa ijma'in Ahlus Sunna ba. Mala Aliyu, ka san wannan maganar taka wa ya fara faɗin ta? Ka san wani malamin Ikhwan da ake kira da suna Muhammad Abdul Maqsud dan Misra, a littafinsa mai suna Sauratul Khamis wal 20 min Yunayir Ru'yatun Shar'iyya, a Na tara shi ya fara kawo wannan shubha cewa ai ba ma ijma'i akan cewa ba a yakar azzalumin shugaba, inji Muhammad Abdul Maqsud, shi ya fara faɗin wannan.
To alhamdulillah, yanzu zan da magana ta gashi da minti 48 yanzu. Ina ga duk wanda yake mai son adalci ya ji bai ka faɗa. Assalamu alaikum.
Muna jinka, ina jinka ne sosai.
Duk wani mai adalci ya ji mai ka faɗa cewa wanda i fara faɗan babu ijma'i Muhammad Abdul Maqsud ne. Da haka duk wayan da za ka yi ka kauce wannan matsalar, gashi abin da ka faɗa mutane sun ji kuma za su yi maka hukunci da kai. Maganar wayan da kai na cewa wai a'a ba haka kake nufi ba, wai a'a kana nufin dai yan ikhwan su ne suke tattaro maganganu na can na su Ibn Hazbin na su Baqillani domin su nuna ba ijma'i ba. Wannan shi ma ba za ka kuɓuta ba Hotoro, saboda dalilai guda biyu yanzu da zan gaya maka. Na kafa hujja da littafi na Abdullahi bin Muhammad bin Abdul Wahab ibn Suleiman At-Tamimi An-Najdi, wanda ya rasu 1244 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jawabu ahli sunna annabawiyya fi naqdi kalam shi'a wa Zaidiyya, a shafi na 70 zuwa 71. Duk wanda ya buɗe abin da yake cewa kad ikhtalafa ahli sunna wal jama'a fi hadhihi al-mas'ala, da yake magana akan fito na fito da azzaluman shugabanni. Yace fa za ba ta'ifatun min ahli sunna radiyallahu anhum min as-sahaba, sai kasu sai ce wa dhahaba ta'ifatun ukhra. Kaga a nan ya raba, ya ce wasu ahli sunna sun tafi kaza, wasu ahli sunna sun tafi kaza. Shi ma kenan me yana cewa batun a ce ijma'in nan babu shi. Ko shi ma wannan ɗan ikhwan ne da kake cewa ɗan ikhwan ne suke tattaro maganganu, shi wannan shi ma ɗan ikhwan ne, ɗan gidan Muhammad bin Abdul Wahhab shi ma ɗan ikhwan ne. Banda shi Sheikh Muqbil a cikin maktal Sheikh Jamil Rahman Al-Afghani, ai jiya mun kama magana ka kasa sai magana akai. Da ya zo kan wannan mas'ala sai yake cewa wa hiya mas'alatun ijtihadiyyatun, ay mas'alatul khuruj ala al-hakim al-muslim idha fasaka. Sai ce jumhur ahli sunna la yujizuna al-khuruj ala al-hakim al-muslim idha fasaka, wa minhum man yujizu wa yastadillu bi fi'l al-Husayn bin Ali. Kai kana so yin ikhwan ne, shi ma Sheikh Muqbil dan ikhwan ne? Ina so idan ka zo sai ka ba mu amsa akan ita wannan mas'ala din ita ma. Hakanan daga cikin malaman da suka yi magana a kai, na ka magana ta afwan, daga cikin malaman da muka kafa hujja da su, ai akwai magana ta Ibn Yunus, akwai magana ta Ibn Yunus da aka yi magana a kai, shi ma ɗan ikhwan ne da yi magana a kai, wacce ya ce a cikin aljami li masail mudawwana, shi ma ɗan ikhwan ne, domin ga maganar da yake faɗa, idan ka manta ko ka kana so ka yi mutane rufa rufa ba za a gani ba, sai a sake karantowa. Ya kawo magana wacce daga cikin maganganun da Imam Maliki yake cewa wa man qama min ghairi quraishin bil adl wal haqqi yaɗu ila al adl fa hina idhin yajibu ala an-nas nusratuhu. Duk wanda ya fito zai tawaye, ya ce wajibi ne mutane su zo su taimake shi saboda a kauda shugaba wanda yake azzalimi. To ta ya za ka yi ta makalewa wai a'a wai kai yan ikhwan ne? Wannan kuskuren ka riga da kayi shi. Ai shi yasa ko a jiya maganar da muka yi cewa kuskure kayi, kai ma yanzu da kake tuhumar wani da girman kai cewa ya ƙi karɓar gyara, shin kai ma yanzu wannan rawanin ka ɗaura wa kanka cewa baka kuskure? A'a, na yi kuskure da na ce wane ne fara faɗa, ba shi ba ne ya fara faɗa, wane shi ma tabbas ya faɗa kuma ahlus sunna ne. Kaga shikenan sai a wuce wajen. Amma kai ta dragin yanzu za mu yi ta tsayawa da kai a nan ne, domin so nake sai mun gama da wannan sannan mu shiga gaba ta biyu da ka faɗa ita ma in ka masa yadda na danna wannan kowa ya ji ita ma a danna ka ka faɗa, sannan sai a gaya mutane. Da haka yanzu ka gaya mun Sheikh Muqbil da ya ce mas'ala ce ijtihadiyya, jumhur ahlus sunna mafiya sun tafi akan kaza, wasu kuma suna da ra'ayi kaza. Abu Suleiman Dan gidan Muhammad Abdul Wahhab da shi ma ya faɗi haka.
Kana ji? Kana ji?
Shin duka waɗannan su ma yan ikhwan ne?
Yace mas'ala ijtihadiyya, dan maimaita maganar Ibnu, maganar Muqbil, maimaita ta.
Ga abin da ya ce, ya ce idan ma kana so yanzu in turo maka ka gani, ka karanta da kanka.
A karanta, karanta.
Ga abin da ya ce. Yace wa hiya mas'alatun ijtihadiyatun. Ay mas'alatul khuruj ala al-hakimi al-muslimi idha fasaka. Yace jumhur ahli sunnati la yujizuna al-khuruj ala al-hakim al-muslimi idha fasaka wa minhum man yujizu. Haka Sheikh Muqbil ya faɗa, shi ma ɗan ikhwan ne, Malam Baffa. Kai duka kawai maganganunka, shi yasa ai nace ayi adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kai ka ce Muhammad Abdul Maqsud ne, mu ko muna cewa da kai a'a, kafin shi akwai ahlus sunna da suka faɗa. Yanzu maimakon ka karɓi kuskuren ka, kana ta jayayya, kana ta musu, kana ta ɓata lokaci ga wanda suke sauraro. Ga magana ka dai kowa mun danna sun ji me ka faɗa, cewa kai shi ya fara cewa ba ijma'i ba.
Yawwa, lokacin ka yayi malam, lokacin yayi.
Bismillah, kai magana ka.
Yawwa. A wannan ƙadiyyar tasa ta ƙarshe da ita ya kamata in fara ba da amsa. Cewa idan ana zancen wani zai saɓa wa ijma'in ahlus sunna, wannan saɓawa tasa ta zama shine dalilin da zai zama ahlus sunna suna da magana biyu. A ce ahlus sunna suna da magana biyu saboda wani ya saba, ba wanda zai kai sahabban manzon Allah ba, ma sai ka je wajen Muqbil ba. Kai ka san Muqbil ai bai kai sahabban manzon Allah a wajen mu ba, bai kai Abdullahi ibn Zubair ba, bai kai Al-Husain ibn Ali a wajen mu ba. Amma menene amsar da na gaya maka wacce malamai suka rubuta game da har abin da ya shafi sahabban manzon Allah, Allah ya ƙara musu yadda, cikin karatuna na yau? Idan sahabbai sun yi fito na fito da azzaluman shugabanni, wannan bai rusa ijma'in ahlus sunna ba, sai dai aka ce khalafu ko kuma wato ijtahadu fa akhta'u wa khalafu aslan min usuli ahli sunna wa khalafu al ahadith al mustafida, sun saba wa wato wani gungu na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, kuma sun saba wa ijma'in ahlus sunna a matsayin su na 'yan adam masu kuskure a aƙida ta ahlus sunna, sai ake nema musu uzuri, ana musu addu'a, amma wannan kuskuren nasu ba zai zama hujja gare ka Malam Bashir, Malam Kabiru Bashir, ko kuma ga malamanka 'yan ikhwan waɗanda suka zo daga baya. Kuskuren magabata baya zama hujja da dalili na rusa ijma'in ahlus sunna ko madogara ga wanda zai zo daga baya. Sai ya ce to ai wane ma ai ya saba, ai wane ma ya saba wa hadisan manzon Allah, ai wane ma ya saba wa ijma'i, dan haka dole ne a sassauta matsalar nan ta zama ƙauli biyu ne. A'a, Malam Bashir, Malam Kabiru Bashir, menene dalilin da zai nuna haka? Ga maganar Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Utsaimin, bari karanta ma ita a gurguje saboda wannan gabar taka. Yace kazalika min al-usul allati yakhtalifu fiha ahlus sunnah wa ahlul bid'ah. Ibn Usaymin, wannan magana tasa tana cikin Liqa'atul Babil Maftuh, tana cikin Liqa'atul Babil Maftuh, juz'i na 45, shafi na 19. Yace kadhalika min al-usul allati yakhtalifu fiha ahlus sunnah wa ahlul bid'ah, sabanin tsakanin ahlus sunna ne da yan bid'a. Yace al-khuruju alal a'imma, yi wa shugabanni tawaye tsakanin ahlus sunna ne da yan bid'a. Fal haruriyya haula al khawarij kharaju ala imamil muslimina. Yace khawarijawa su ne suke fito na fito da shugaba musulmi, wa kafaruhu, su kafirta shi, wa qataluhu, su yaƙe shi, wastabahu dima almuslimina min ajli zalika. Sai ya ce wa amma ahlus sunnati wal jama'a, amma kaga ahlus sunna, fa yaquluna alaina an nasma'a wa nuti'a li waliyil amri fa'ala ma fa'ala min al kaba'ir wal fisq ma lam yasil ila hadd al kufr al bawah.
Yace matuƙar bai kai wato kafirci ƙarara ba, yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wa alla nunazi al-amra ahla wa alla tunazi'u al-amra ahla illa an taraw kufran bawahan. Illa wannan illa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce abin da ijma'in ahlus sunna ya faɗa kai, illa an taraw kufran bawahan, sai idan an samu kafirci karar. Ibnu Samin ya ce fa hina idhin nuqatiluhu idza lam yatarattab ala qitalihi sharrun wa fitna, wato ba'da ma ra'ayna al-kufr al-bawah, bayan mun ga kafirci karara. A cewa ‘yan ikhwan su ne mutane na farko da suka bi wannan hanyar ta tattaro maganganun ko dai ‘yan bida'a na mu'tazila da asha'ira ko kurakuran ahlus sunna don faɗa da wannan ijma'i ko wannan rukuni na aƙida ta ahlus sunna. Wannan maganar tana nan, Malam Kabiru Bashir, wannan maganar tana nan, ba yanda za a yi ta tashi, tana nan. Saboda idan aka ce ijma'in ahlus sunna, ba a nufin afradu ahlus sunna ma'sumuna min mukhalafatil ijma'. Ba a nufin cewa ɗaiɗaiku cikin malaman ahlus sunna dukkansu za su zama ma'asumai, ba za su iya saɓa wa wannan ijma'i da ake magana ba. A ba haka ake nufi ba, ba haka ake nufi ba. Zai iya faruwa, gashi ya faru ga sahabbai. To da haka duk wanda zaka kawo, kowane ne cikin ahlus sunna, maganarsa ko aikinsa ba zai iya zama hujja ba bayan an riga an hakaito ijma'i wanda ba zai lasabtu ba cikin littattafai da maganganun magabata, kama yadda na jima ina karantawa a wurare daban-daban. Abu na ƙarshe da kake cewa wai maganar, ya haƙuri, abu na ƙarshe, maganar Ibn Hazm. A'a, maganar Ibn, a guje, minti sakan ɗaya ko biyu, maganar Ibn Hazm da kace wai na naƙalto tanaqudi, da Allah in ɗauko littafin in nuna maka. To menene ma huwa ta'il tahta zalik? Menene ma fa'idar da take ƙarƙashin wannan? In dai Ibn Hazm jahami ne, ka yadda, kama yadda ka faɗa, kace ma ka san maganar ma kafin ni in san maganar, to kaga shikenan, kaga magana ta tabbata cewa Ibn Hazm jahami ne, domin ka san ma cewa jahami din ne, ni ma kafin ma in sani ka riga ni sanin cewa Ibn Hazm jahami ne, to na yadda. To kaga kenan Ibn Hazm laysa min ahli sunna hatta yu'tabar qawlu. Ibn Hazm ba ma ahli sunna ba ne bare a ɗauko maganarsa a karata da ijma'in ahli sunna, kama yadda ka yadda da wannan gaba.
Lokacin ka yayi.
To bismillah.
To alhamdulillah. Duk da abin da nake ta gudu shine kake yi na rashin karɓar gyara da rashin karɓar kuskuren da kai, kuma dukkanin mai hankali ina ga ya san me ka faɗa kuma bai manta ba, kuma an nuna maka yanzu ka doge ka kasa karɓar kuskuren ka. Muna neman Allah ya cire maka wannan ɗabi'a da wannan hali da ka tsinci kanka a cikinsa. Abu na biyu, wannan jawaban da kai duka ba su da alaƙa da zance na. Ni maganar da na ka maka, ban ka maka a matsayin cewa kuskuren wani yana iya zamtowa hujja ba ne ba. A na ka maka shi a matsayin dalili na cewa batun da kace babu wanda ya saba, babu wanda yi hikaya na cewa wannan ijma'in babu shi sai su wane. Ni akan haka na kama maka wannan zancen. So da haka magana ka karanto min maganar mai Usaimin ya ce, mai Shekul Sami Taimiyya ya ce, mai wane ya ce, duka wannan ka ci lokacin ka ne ba tare da wata fa'ida da ka ambata ba. So da ba don wani nan ban yi wannan maganar na cewa kuskuren mutum yakan iya zama towa hujja ba. Ina magana ne dai akan gaba ta farko da kai magana kan cewa babu wanda ya fara faɗin wannan magana sai Muhammad Abdul Maqsud, kuma muka yi maka gyara, kuma duniya ta ji gyaran, kuma ka kasa karɓar kuskuren ka, kuma ka kasa ba da amsa a kai. Su da haka wannan ya rage ina ka, Allah subhanahu wa ta'ala ya maka hisabi akan abin da kai. Idan na gayya ne to shi ke ne maka hisabi, in kuma wani kuskure ne ya fi maka. Haka nan maganar da kake na Ibn Hazmin ta ƙarshe da kai, ita ma magana ce kawai zance kake yi, domin ai nema kake kace to ya ma yi tufka da warwara a cikin zancensa. Sai muka ce da kai babu tufka da warwara a cikin zancensa, domin idan ka tafi shafi 2 daga baya zaka ga abin da ya ambata. Mu tafi zuwa ga gaba ta gaba da kake cewa saɓawan mutum ɗaya ba shi da tasiri, shine gaba ta biyu da zan shiga, wadda kuma shine gaba ta biyu a cikin zancen da ne. Shin saɓawan mutum ɗaya ko mutum biyu tana hana a ce an yi ijma'i akan matsala ko ba ta hanawa? Ina so kai idan ka tashi ba da ka za ka yi mu magana ba, ka buɗe littattafai na malaman da suka yi magana akan ijma'i, menene ijma'in, ta ake yin ijma'in, ta ake hakaito ijma'in, me lafuzan ijma'i, ka kamun wanda yake da ra'ayi na saɓanin jumhur. Abin da na faɗa jiya shine jumhur sun tafi akan cewa saɓanin mutum ɗaya ko mutum biyu yana da tasiri wajen ba za a ce an yi ijma'i ba. To ina so kai yanzu idan an zo kanka sai ka saba ka gaya mana cewa wannan ka'ida ɗin ita kuma ba haka take ba. Gashi na zan karanto abubuwa daga cikin maganganun malamai. A misali, na ɗaya daga cikin maganganun da malamai suka yi, akwai maganar da, afwan, akwai maganar da ina son ɗauko ta wannan ne. Akwai maganar da al'imamu, ok, gashi nan insha Allah. Sorry, ku yi mun afuwa, wai na duba
Lokacin yayi malam, haka ne?
A da ɗan sauran mana, sauran lokaci mana, ka ce lokaci kai ba ƙara maka muka ba?
A duba to, duba ni nawa ka ƙara mun.
Ai ƙara maka muka yi.
Me ka ƙara mun? To duba ga abin da ka ƙara mun.
Na ƙara maka ai da ka zo kana magana.
Shine nace duba abin da ka ƙara mun ɗin nawa ne?
Minti 2 ka ƙara ni, bari in ci minti 2.
To bismillah.
Idan ka kawo magana da Muhammad bin Muflih ibn Muhammad yayi As-Salihi Al-Hanbali, wani ya rasu 763, yayi magana cewa la ijma'a ma mukhalifin wahidin aw ithnain inda Ahmad wa ashabihi wal jumhur كالثلاثة إيش جزم به في التمهيد وغيره وغيرهم من الشافعية وغيرهم. Wannan magana tawa ta As-Salihi Al-Hanbali Muhammad bin Muflih shine ikawo ta cewa zance mafi inganci daga cikin ruwayoyi na Imam Ahmad cewa la yan'aqidu al-ijma'u bi mukhalifin wahidin. Idan an samu mutum ɗaya da ya saba, ba za a ci an yi ijma'i ba. To yanzu malaman da aka kawo wanda kai yadda ma Ahlus sunnan ne, wanda gashi sun faɗi fatawa ko sun ba a aikace tun daga kan sahabbai har zuwa kan tabi'ai da suka saba kan wannan matsala ɗin, to ta yaya za a zo a ce an yi ijma'i? Wanda maganar da malaman usul suke faɗa kenan, wannan ka'ida ce da malaman usul suke magana a cikin littattafansu a babi na ijma'i. To kai da yanzu za ka zo ka gaya wa mutane ka saba da ra'ayin malamai mafi yawa, wani ya kira ka saboda kai masa wayo, wai ka ce ai mutum ɗaya ko mutum biyu idan sun saba ba za a ce ba ijma'i ba, kana ma jahiltar da shi, kana cewa bai ma san me ijma'i ba, alhali abin da yake cikin littattafai na ra'ayin mafi yawan malamai cewa idan mutum ɗaya ko mutum biyu suka saba ba za a ce an ijma'i ba. Wataƙila ka zamto baka da wannan littafin, amma na san ba za ka rasa muzakkira ta al-Imam Ash-Shankiti ba. Shi ma gashi abin da ya ce a shafi na 182, ya ce wala yan'aqidul ijma'u bi qawli al-aktharina, wala yan'aqidul ijma'u bi qawli al-aktharina min bi qawli al-aktharina min ahli al-asr fi qawli al-jumhur, wala yan'aqidu al-ijma'u bi qawli al-aktharina min ahli al-asr fi qawli al-jumhur.
Malam Kabiru, ina ga lokaci yayi ko?
Bismillah.
Yawwa. To,
sai ka kawo mustanin naka.
Yawwa, godiya nake. A wannan ƙadiyya gara da Allah ta'ala ya ƙaddara ka ambace ta yanzu saboda mahimmancinta, ko da ba mu samu zama a kanta ba na musamman, cewa idan aka nakalto ijma'i sai aka samu mutum ɗaya ko biyu suka saba, to wannan ijma'i layan aqidu, wannan ijma'i bai kullu ba. Eh, haka ne wannan, in dai ƙadiyar ana maganar iyakacin ijma'i shine abin da ƙadiyar ta dogara da shi. Amma lokacin da muke magana kan ƙadiyar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa tawataratil ahadisu ko al ahadisul mustafida, Imam Nawawi yake cewa wa bidhalika tawataratil ahadisu anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da muke maganar da take da nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ma nassin ya kai a wajen wasu malamai ma ya kai wato matsayin tawaturi ma, nassin ma mutawatiri ne. To menene maganar ijma'i anan har a kawo zancen wai khalafal ijma'a wahidun aw isnain, bayan asalin ƙadiyar ta ginu ta dogara da nassi ne, nassin kuma da ya ma kai wata daraja da malamai suke kiranta tawatur. Kaga ba wannan ba ita ce ƙadiyar da kake karantawa ba. Ƙadiyar da kake karantawa shine ƙadiyar da zai zama maganar ijma'in kaɗai ake yi, ijma'in kawai shine abun dogaro. Wasu sun ce an yi ijma'i an samu saɓanin mutum ɗaya ko biyu, amma ƙadiyar da nassi ya zo cikinta ita ce kuma za a dubi wani ya ce a ce wai akwai ƙaulin wahidin au isnaini, mutum ɗaya ko biyu sun saba wa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ko hadisai suka yi tawaturi da shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ya zama hujja. Ina ba ta fahimce ni. To kaga wannan shine asalin wato tasawuri da kai wa qadiyar khati, tasawuri da kai wa qadiyar na kuskure. Kana kallon qadiyar kama qadiyar da babu nassi a cikinta. Qadiyar da take da nassi ƙarara daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai maganar ijma'i da muke yi muna maganar usul aqidati Ahlus sunna, muna maganar cewa har Ahlus sunna ma sun kwashi waɗannan hadisai sun ajiye su wani rukuni cikin aqidarsu. Amma ba wai iya ijma'in wai shine abin da qadiyar ta tabbata da shi ba. Ina fatan ka fahimce ni. Duk wanda ya nakalto ijma'in sai ya ce kama tawataratil ahadisu bizalika anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama. Yanzu Imamun Nawawi anan da yazo a gurguje, Imamun Nawawi da yazo anan sai ya ce wa ammal khuruju alaihim wa qitaluhum fa haramun bi ijma'il muslimina wa in kanu fasaqatan zalimina. Sai ya ce wa qad tadhaharatil ahadisu bi ma'na ma zakart wa ajma'a Ahlus sunnati ala annahu la yan'azilu sultanu bil fisq. To mu je nan ma Ibnu Taymiya kaga shi ma yayi nassin cewa tawataratil ahadisu ko kuma dallat ala zalika al ahadisu sahihatul mustafida. Da haka wannan qadiyar da muke magana akan ta ba qadiya ce wacce iya ijma'i ne madogararta ba, bare a kawo wannan qadiyar da kake kawowa. To kaga wannan kana ƙoƙarin ɓata wa kanka lokaci, Malam Kabiru. Sannan waccan magana da kake cewa ai ban karɓi gaskiya ba, ban karɓi gaskiya ba, kayi min nasiha yanzu dai nayi girman kai na ƙi karɓa, kuma ina yi wani nasiha cewa ya ji tsoron Allah in an ba shi gaskiya ya karɓa. Wannan magana ce, Malam Kabiru, kawai baka son karɓar ta ne, kuma kana ganin in kai hakan za ta zame maka ɗan wani abu da zaka dogara da shi, musamman ga mabiyanka ko masu sauraron ka da suka biyo ka su saurari abin da zaka yi. In ba haka ba, abin da na faɗa ƙarara yake yi, abin da na faɗa ƙarara yake a fili. Wannan abu babu wanda ya fara shi idan ba 'yan ikhwan ba. Menene? Babu wanda yake ƙoƙarin rusa wannan ijma'i na Ahlus sunna ta hanyar naƙalto wanda ya saba, naƙalto maganganun waɗanda ba Ahlus sunna ba.
Ko naƙalto kurakuran wasu ahlus sunna da haɗa su da ƙoƙarin yaƙar wannan babu wanda ya fara wannan idan ba wato al-ikhwanul muslimina ba. Ash-Sheikh Muqbil, Ash-Sheikh As-San'ani, kai ba ma Muqbil da San'ani ba, Abdullahi ibn Zubair, Al-Husayn ibn Ali, Aisha, Talha, Muawiya au makamantansu duka. Idan mun ce duka babi ɗaya ne, wato qitalu a immatul jauri, abin da ya faru a zamanin sahabbai da tabi'ai duka mun ɗauke shi a qitalu a immatul jauri. Duka waɗannan abin da suka yi, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ya zo yana bayanin aƙidar ahlus sunna dan a san matsayar duk abin da waɗannan magabata za su aikata wanda zai saba wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya saba wa ijma'i, ya ce sai ya ce wa yumsikuna amma shajara baina sahaba wa yaquluna inna hadhihi al-athar al-marwiyyata fi masawihim minha ma huwa kadhib wa minha ma qad zida fi wa minha ma nuqisa. Sai ya ce was-sahihu minhu, idan ya inganta cewa sahabi ya saba wa nassi na maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya aikata abin da ba daidai ba, hum fihi ma'zuruna. To waɗannan magabata ko waɗannan malamai ma'zuruna, suna da wani uzuri karɓaɓɓe, imma mujtahiduna musibuna wa imma mujtahiduna mukhti'un wal khata'u maghfurun lahum. To kaga qadiyar tana nan cewa al-ikhwanul muslimin su ne na farko, su ne aka sani waɗanda suke ƙoƙarin yaƙar wannan tabbataccen ijma'i na ahlus sunna, wanda ba wai iya maganar ijma'i ba, kamar yadda na maimaita maka cewa dogaro ne da hadisai ƙarara na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Afala nunabidhuhum bisayf? Qala la ma aqamu fikum as-sala, la ma aqamu fikum as-sala. A ɗaya lafazi, illa an tarau kufran bawahan. To kaga maganar manzo Allah ce ƙarara game da azzaluman shugabanni cewa sai idan sun kafirta ko kuma idan an ga sun daina sallah. Ina fatan ka fahimce ni, idan sun kafirta ko sun daina sallah, idan sun kafirta ko sun daina sallah. Da haka ƙadiyya ce ta nassi, ba ƙadiyya ce ta iya ijma'i ba, bare ka kawo ita waccan magana. Da haka Malam Kabiru, a taƙaice. Lokaci na yayi? Lokaci na ya cika? To bismillah.
Sosai. Ina da kai sosai ya bar dariya. Ina so da Allah ka buɗe mana littafi inda aka ce wai kai wai kadiyar ijma'i sai kadiyar da nassi bai zo a kanta ba sannan ake magana ijma'i. Da Allah ka buɗe littafi idan ya zo sai ka karanto mana yadda aka faɗi wannan ka'ida. Wasu ka'idar da kake faɗa kamar abin dariya ne, kawai dai kana faɗa ne, amma ba wai kana gina su ne a madogara ta ilimi ba. Saboda wannan ka'idar da ka faɗa ai babu ita.
Wace ƙa'ida? Ya haƙuri, wace ƙa'ida? Ɗan maimaita mu.
Ai yanzu maganar da kai na cewa wai wannan mas'alar da ne maka magana akan cewa idan aka ce ijma'i aka samu saɓanin mutum ɗaya ko mutum biyu, to wannan ijma'in babu shi. Sai kake ba da amsa cewa wai ai wannan mas'alar mas'ala ce da hadisai suka zo, da haka babu batun hakaito ijma'i, batun wai ijma'i akan ta ba da ijma'i ta dogara ba, da nassoshi ta dogara, saboda hadisai ne mutawatirai. Shi ne na ce da kai to dama shi ijma'i ana gina shi ne kawai akan abin da babu wani hadisi a kai. Idan akwai wannan ka'idar a cikin littattafan malamai, to da Allah ka kawo mana ita. Idan lokacin ka yayi sai ka ba mu amsa a kai. Abu na biyu, abin da kake nunawa a cewa sai ka nuna ka sallama sai kuma ka da baya, domin abin da ka gaya wa wani kwanaki wanda ya kira ka a waya, kana nuna masa ma gaba ɗaya har cewa ne kai da shi jahili, ta bai san ijma'i ba, domin mutum ɗaya ko mutum biyu ba sa hana dan sun saba baya hana shi an yi ijma'i. Yanzu kuma an hujjojin malamai da suka yi magana akan ijma'i kan cewa mafi yawan malamai sun tafi akan cewa in dai mutum ɗaya ko mutum biyun sun saba, to wannan ba za a ce ijma'i ba. Maimakon ka sallama sai ka kauce ka zirare Ka sake samun wata mafaka cewa ita fa wannan matsalar dama ba akan ijma'i ta dogara ba. To dama ka san ba akan ijma'i ta dogara ba da aka gaya masa. Mutum biyu ba su hana a ce an yi ijma'i. Dama ka san ba haka take a littattafai ba a wajen mafi yawan malamai, kuma ka gaya masa. Shin wannan amana ce ta ilimi? Wannan dai yana da kyau ka san mutane suna fahimtar me kake faɗa. Haka nan abu na uku, zan ɗan karanta maka wata magana ta Sheikh Yahya Al-Muallimi a cikin At-Tankil a juz'i na 1 shafi na 289, da ya zo yana magana akan wanda a Sheikhul Albani sai da ya stam akan magana cewa bahsun jayyidin fil khuruj ala a'immati zulmi, bincike mai kyau wajen fito na fito akan shugabanni azzalimai. A Sheikh Yahya Al-Muallimi da ya zo yana magana, zan karanta a taƙaice. هذا والنصوص التي يحتج بها المانعون من الخروج والمجيزون له معروفة. Nassoshin da wanda suke kafa hujja da su wajen haramta fito na fito da shugabanni da wanda suke halattawa sanannu ne. Sai ce wal muhaqqiquna yajma'una baina zalika, amma malamai masu tahqiqi suna hada tsakanin wannan da wannan. Kai yanzu nuna kake kamar ma wanda suka ce wai kada a fito na fito da shugabanni kawai wani son zuciyarsu kawai suka yi.
Kama wanda suka ce me?
Kamar wanda suke cewa a fito na fito da shugabanni, cewa kamar ba su da wani abu da suka dogara, kawai son zuciya suka yi, magana kaka take nunawa. Shi kuma Sheikh Yahya Al-Muallimi yana cewa dalilan da kowane ɓangare ya kafa hujja da su sanannu ne. Kuma ya ce wal muhaqqiquna yajma'una bayna zalika, malamai masu tahqiqi suna yin jam'i tsakanin wancan dalilin da wannan dalilin, bi annahu idza galaba ala zanni anna ma yansha'u an al-khuruj min al-mafasid akhaf jiddan mimma yaglibu ala zanni annahu yantafi'u bihi jaza al-khuruj wa illa fala. Ta malamai suna jam'i ne, kai kuma yanzu ko kana batun ma ka rusa, duk da wannan ba shine maganar mu ba, amma na so ka san an fahimci me kake so ka ce. Amma Yahya Muallim yana cewa kowane ɓangare yana da dalili, duk da dalilan waɗanda suka ce kada a fito na fitar shugaban dalilai ne wanda suke me, wanda suke a fili, dalilai kuma wanda suke zahira, dalilai wanda suke masu ƙarfi. Amma me, ga malaman da suke da adalci suna magana, kowane ɓangare suna magana a kansa. Haka nan banda shi akwai maganar da al'imamu Shaukani yayi, magana mai ban ƙayi shi ma a cikin Nailul Awtar, duk da kaga yana da ra'ayi kan cewa baya ganin halaccin fito na fito da shugabanni. Sai yake cewa wala yanbaghi walakinahu la yanbaghi li muslimin an yahutta ala man kharaja min as-salaf as-salih min al-'itrati wa ghayrihim ala a'immat al-jawri. Baya halatta ga musulmi ya zamto ya sauke kima da daraja dangane da darajar magabata na ƙwarai cikin Ahlul Bait wasunsu bisa fito na fito da suke da shugabanni a zalimai. Duk zancen da kake yi zance ne wanda kawai kana kirkira ne ka faɗa. Da ka ce mutum ɗaya ko mutum biyu ba su hana a ce an yi ijma'i. An kawo maka malamai da suka ce mutum ɗaya ko mutum biyu idan suka saba da mafi yawa ba za a ce an yi ijma'i ba. Maimakon ka karɓi wannan kuskuren shi ma ka tafi kana dragging, yanzu ma za ka yi ta ja, kai ta ja, kai ta ja, kai ta ja, kai ta ja, kana ta jan lokaci. Kawai na yi kuskure shikenan, ko salama kitabi. Na yi kuskure, amma abin da kake tuhumar wani da shi gashi yanzu kai ka faɗa. Idan kuma ka ce a'a, mutum ɗaya ko mutum biyu idan sun saba baya hana a ce an yi ijma'i, in har yanzu kana kan wannan ra'ayin naka, to sai mu ce da kai ra'ayin ya saba da ra'ayin jumhurin malamai. Wannan shine zahirin abu ko hotoro, amma duk wannan zagayen da kake ta yi al'umma suna jin ka, sun san kuma me.
Lokacin yayi? Lokacin yayi ko?
Duk sanda ka zaga, ka zaga, ka zaga, ka zagayo, mutane ba za su yadda me ba za su yadda da wuce ba.
Na ce lokacin yayi ko?
Da haka ga maganar da ne yanzu.
Shin dama ka buɗe littafi ka karanta, shin dama sai ba nassi ake cewa ayi an yi ijma'i?
Yau a wannan na rubuta, lokacin ka yayi ma, lokacin yayi.
Bismillah.
Yawwa. A gaskiya a taƙaice, kamar yadda jama'a kuke gani, wannan bawan Allah babu wani abu da yake tafa da shi ɗoriya akan abin da muka yi wa raddi tunda muka zauna. Bai kawo wani abu sabo ba, yana dai musu ne akan wasu gaɓoɓi, kuma zuwa ake a dawo. In aka dawo baya iya cewa, baya iya magana kan kuma galibin abin da nake faɗa. Yanzu misali, maganar da na kawo ta cewa maganan nan ƙadiyar azzaluman shugabanni da ɗaukan makami a yaƙe su, ka yadda cewa ƙadiyya ce wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana ƙarara, akwai nassi a cikinta? Idan ya zama na wannan ƙadiyya ce wacce akwai nassi a cikinta, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai hujja ƙarara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambaci azzaluman shugabanni kuma ya ce isbiru hatta talqauni alal haud, ko kuma ya ce afala nunabidhum bisayf, mu yaƙe su, manzo Allah ya ce la ma aqamu fikum sala. Idan ya zama na akwai nassi ƙarara, to babu shakka wannan qadiyar wato qadiyya ce da ta'addadat adillatuha wa hujajuha. Da haka qadiyya ce wacce dalilanta da yawa sun tabbata, ba dalili ɗaya na ijma'i shine abin da ya tabbatar da ita a addini ba. A'a, sai mu ce dalla ala zalika, kama yanda dukkanin malaman nan suke faɗa. Na nuna ma Imamun Nawawi, na nuna ma Ibnu Taymiyya, in suka hakaito ijma'i sai su ce kama tawatarat bihil ahadith. Ibnu Nawawi ya ce kama tazaharat bihil ahadith, Ibnu Taymiyya ya ce kama jaa fil ahadith al mustafida. Dukkanin malamai in suka faɗi ijma'i sai su ce kuma kama yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi nassi qarara. To abin da ka kasa yi, Malam Kabiru, abin da ka kasa yi shine magana kan gabar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi nassi qarara. Yanzu kake nemo maganganun wasu malamai ko wasu mutane da za su zama hujja su ba da ƙofa cikin abin da manzon Allah ya rufe ƙofa sallallahu alaihi wasallama. Ƙadiyyar nan da iyakacin ijma'i ne na Ahlus sunna ko ba na Ahlus sunna ba ne, ko wanne irin ijma'i, to sai mu ɗauko ƙa'idojin ijma'i na usulul fiqhi, mu karanta maganar Amidi ko mu karanta maganar makamantansa ko ire-irensa waɗanda galibinsu a sha'ira ne ba ma Ahlus sunna ɗin ba. Amma mu ɗauka ma kada mu tattauna da kai akan wannan gabar ma, mu yafe ma wannan, mu yafe ma zancen masu waye masu wannan ƙa'idoji na usulul fiqh waɗanda qawaidu almutakallimin sun shiga ciki da yawa.
Sauran ka minti,
To mu yafe ma wannan, mu yafe ma wannan.
ka minti ɗaya.
Muna maganar ijma'in Ahlus sunna ya tabbatar da adamu qitali a'immatil jawri. Sannan al-ahadithul mustafida al-mutawatira anin nabi sallallahu alaihi wasallama su ma sun tabbatar da adamu qitali a'immatil jawri. To me ya rage? Shine kana da maganar wani malami Ahlus sunna wanda ya saba wa maganar manzon Allah ko ya saba wa ijma'in Ahlus sunna. Wannan maganar ita za ta ba da ƙofa yanzu kafin tashi daga kujerata in maka muwafaka cewa wato ƙauli biyu ne Ahlus sunna, akwai ƙaulin jumhur, akwai kuma ɗaya ƙaulin. Don haka wanda ya ɗauki ra'ayin yaƙar azzaluman shugabanni, wannan yana da damar ya ɗauka saboda wane da wane sun faɗa. Sai in ce maka naqulu qala rasulullah wa taquluna qala Abubakar wa Umar, yushiku an tumtira alaikum hijaratun minas sama kama qala Ibn Abbas. Da haka magana ce kake so ka yi mu'araba kuma akwai nassi a cikinta. Za ka kawo maganganun wasu malamai a gwabza karo don a samu mafita, a gwara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ra'ayin wasu malamai don a ɗan fasa dai a samu wata hanya wacce zai zama wato al-khuruj ala a'immatul jawr ja'izun bi qawli ha'ula'il mazkurin. Sai ya ajiye maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ai ba lokacin ka yayi.
Da haka abin da kake magana, na'am, lokaci na yayi.
Lokacin ka yayi. Lokacin ka yayi. Lokacin ka yayi.
Jama'a haka ne lokaci na yayi?
Baka yadda da ni ba kenan.
A to ni da ba aqidar mu ɗaya ba, ni ina cewa ba a yakar azzaluman shugabanni, kai kuma kaga aqidar ka ta Mu'tazila ce da Khawarij. Kaga ba dole ne ka zama amintacce a wajena ba.
Bismillah. Abdullahi bin Zubair su ma duk Khawarij ne ko?
Ah, kaji kuma inda ya koma. Wai Abdullahi ibn Zubair. Yanzu muka baka amsa, muka ce maka in dai har sahabban manzon Allah, Allah ya kara musu yadda. Na'am.
Assalamu alaikum. Aka ka shiga wata magana.
Kada A'a, maganar da ka faɗa ɗin nan dai kace Abdullahi ibn Zubair.
ka shiga wata magana. A'a, kakka ta da hayaniya dan Allah, kakka hayaniya. Yadda muka fara cikin raha da dariya, ka bari mu gama a haka.
hayaniya Me raha da dariya? Mu je yi lokacin ka sai ka bani.
Yau. To alhamdulillah, yan uwa sun ji tambayoyin da aka yi maka, kuma kana ta zille-zille, kana ta kauce-kauce saboda baka da amsa. Wannan mun gode wa Allah subhanahu wataala da igazar da kai akan kasa ba da amsa akan tambayoyin da aka yi maka. Wannan ya tabbata kenan maganar da shi wancan dan Bauchi ya maka ba jahili ba ne shi, kai ne baka sani ba kuma baka san baka sani ba, kuma gashi an biya maka karatu baka da amsarsa. Domin tambaya ce, shin saba mutum ɗaya ko biyu yana hana a ce an yi ijma'i? Ka ce baya hanawa. An ka maka malamai, malaman da suka san meye ijma'in sun ce yana hanawa, shine kuma magana ta jumhur na malamai, shine mafi ingancin ruwaya daga Imam Ahmad bin Hanbal. An ce nuna wajen kai da maganar ka take, ka kasa nuna, ka shiga wasu maganganu. Wannan mun gode wa Allah subhanahu wataala da yasa ba sa zuciya muka zo muka gaya mutane ba. Abu na biyu a cikin zancenka da duk kai, ni ba amsa ka bani ba. Ina ga ko jiya sai da na ce ban zo domin ne magana akan dalilan kowane ɓangare cikin wanda suka ce ya halatta a fita da wanda suka ce bai halatta a fita ba. A zance na babu wannan magana, yanzu ka shigo da ita. Shi yasa na ishara jiya kan cewa duk wanda yake so ya ga ra'ayyuka na malamai mabambanta ya koma cikin littattafan da suka yi magana. Amma na ce a ɗauki littafi na al'imamatul uzma ba inda Ahlus sunna wal jama'a, za a ga ya ka dalilan kowane ɓangare da hadisan da kowanne dogara da ayoyin da kowanne dogara da maganganun malamai da kowanne dogara a cikinsu. Su da haka yanzu ni ka zo ka ce da kai za ka gaya min wai hadisai, wannan na gaba shine topic ɗinmu ba. Topic ɗinmu shine magana kan abin da ka ce Muhammad ibn Abdul Maqsud shine ya fara yi, kuma ta tabbata ba shi ya fara ba, domin ga malamai an kawo maka cewa sun fara kuma ka kasa ba da amsa a kai. Topic ɗinmu na biyu da muka gana a kai shine batu na batun ijma'i, cewa idan mutum ɗaya biyu ko suka saba da maganar mafi yawa za a ce an yi ijma'i ko ba za a ce ba. Nan ma kuma alhamdulillahi gazawa ka ta bayyana, ka kasa ba da amsa a kai. Wannan duka mun gode Allah subhanahu wataala. Da haka ba zo ban yi magana akan dalilan kowane ɓangare ba. Wanda suka ce ya halatta ya fito na fito sun kafa hujja da dalilansu, wanda suka ce baya halatta ya fito na fito da shugabanni azzalumai suna da dalilansu, kuma dalilansu sun fi bayyana, sun fito a fili. Wannan na faɗe shi tun ɗazu. So wannan ba shine topic ɗinmu ba, da haka ba za ka kai ni waje wanda ba a kansa na zo in magana a kai ba. Zan tafi abu na uku cikin abin da na tattauna domin mutane su bi mu, domin su gani za ka iya amsawa martani ka zo yi ko taraddudi ka zo yi nan wajen. Abin da na tattauna a kai na uku, har sai na je kan malamai wanda suka yi wannan maganganun, kowanne mu ɗauko in yi so kai maganganun da za ka yi a kansu ko kuma ba ka
Malam, duba time ɗin naka.
A lokaci bai ba, minti nawa kake magana? Lokaci bai ba, ina da sauran lokaci. Maganar da ne ta uku shine, shin a maganar da ka kawo, malaman da suka tabbatar cewa akwai saɓani a kai, ka tashi ka karanto magana ta at-tamhid ta Ibn Abdul Barr, amma sai ka tsallake maganar da yi a cikin littafinsa na al-Istizkar ka ƙi kawowa. Domin a cikin at-tamhid iya abin da ka kawo cewa wannan ra'ayi ne na Mu'tazila da Khawarij, haka ka karanto ƙarshen sakar na wannan at-tamhid. A cikin al-Istizkar kuma ya zo yake cewa zahaba ila hadha ta'ifatun min as-salaf salih. Ka yadda a cikin magabata na ƙwarai, cikin salaf, Akwai wanda suka ce suna da fatawa na cewa a yi fito na fito da shugabanni azzalumai, ko baka yadda ba? Me yasa ka karanto na kawai?
To lokacin yayi, Malam Kabiru.
Me yasa ka karanto na at-tamhid kawai, ka ki karanto na cikin al-istizkar?
To lokacin yayi, barin gaya ma.
Kai ba magana ba ce.
Lokacin yayi.
Minti shawara minti 2 ba.
A jama'a sun ce ma lokaci yayi.
Kake sa lokaci yayi. Lokaci yayi?
Jama'a suna rubuta ma lokaci yayi.
To, bismillah. Bismillah, bismillah.
Yawwa. A gurguje jama'a, bari in fito mana da wata gaba a guje, sannan sai in koma kan waɗannan mahawir ɗin da ya lasafta yanzu yake ƙoƙarin yin concluding a kansu. Ibn Hazm da ya kawo a matsayin wanda maganarsa za ta zama ita ce za ta rusa wannan ijma'i, ya zama ba ijma'i sai dai a ce qaulul jumhur, bayan ana maganar ijma'in Ahlus sunna ne, ba ijma'in abu wato jahamiyya ake magana ba. To amma shi Ibn Hazm ya iya yin magana kan nassosin nan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisan nan da muka kawo, Ibn Hazm ya iya yin magana kansu ko bai iya yin magana kansu ba? Ibn Hazm da ya zo da kansa sai da ya magana kan waɗannan hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya faɗi ya aka ya zaɓi ra'ayin ɗaukan makami da yaƙar shugaba azzalimi, bayan ga hadisai ƙarara cikin Bukhari da Muslim. Saboda Ibn Taymiyyah yana cewa kana mu'azziman lis-sunna. Da ya zo abin da Ibn Hazm yake cewa kafin dawo kan waɗancan gaɓoɓi nasa, ya ce fa kana zahiru hadhihi al-akhbar mu'aridan lil akhar, fasahha anna ihda hatayn al-jumlatayn nasikhatun lil ukhra, la yumkinu ghayru dhalika, fawajaba an-nazaru fi ayyihima huwa an-nasikh, فوجدنا تلك الأحاديث التي منها النهي عن القتال موافقة لمعهود الأصل ولما كانت الحال فيه في أول الإسلام بلا شك، وكانت هذه الأحاديث الأخر واردة بشريعة زائدة وهي القتال، هذا ما لا شك فيه، فقد صح نسخ متن تلك الأحاديث ورفع حكمها حين نطق عليه الصلاة والسلام بهذه الأخر بلا شك. Abinda Ibnu Hazm yake magana a nan, yana ƙoƙarin yayi wa mutane bayani menene uzurinsa na ajiye hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarara da suke magana kan wato rashin yaƙar azzaluman shugabanni. Yace shi yana ganin waɗannan hadisai sun ci karo da hadisan al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. To dama ai haƙuri shine asalin abin da ake akai tun farkon musulunci. Da haka yanzu hadisan da suke nuna al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar su ne za a gabatar su zama wato su ne nasikh, hadisan da suke yin umarni a yi haƙuri su ne al-mansukh. Da haka ya yi wannan falsafa, a ƙarshe ya ce ga dalilin da ya sa ya ajiye hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga har Ibn Hazm ɗin da ka kawo, wanda ya soki ijma'in Ahlus sunna, bayan ya gama sukan ijma'in ya kuma tafi ya yi magana kan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma ka soki ijma'in amma ka kasa faɗin menene za ka faɗa, me ra'ayinka kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarara ya yi nassi akan azzaluman shugabanni cewa haramun ne a yaƙe su, haƙuri ake da su. Kuma malamai Ibnu Taymiyya, Annawawi duk sun ce a hadis mutawatira ko mustafida. To kaga wannan tambayar tana jiranka in dan lokacin ka ya zo. Maganar Muhammad Abdul Maqsud, na ce shi ne a matsayinsa na malamin Ikhwan, na ce ‘yan Ikhwan su ne suka fara bin wannan makirar hanya don faɗa da ijma'in nan na Ahlus sunna da ƙoƙarin samarwa wannan aƙida ta su gindi, aƙida ta Mu'tazila, aƙida ta Khawarij, ta cewa ana ɗaukan makami a yaƙi azzalumin shugaba. Hanyar da suka bi ita ce irin hanyar da kai jiya, Malam Kabiru. Abin da kai jiya ɗin nan shine abin da duk waɗannan malaman suka yi na Ikhwan. Idan suka zo sai su ce, eh, an ce an yi ijma'i, amma ga waɗanda suka saba wa ijma'in, don haka maganar ijma'i bata taso ba, a dai ce ƙaulul jumhur, wato a ɗan ba da ƴar ƙofa dai, a ɗan ba da ƴar ƙofa cewa za a iya ɗaukan makami a yaƙi azzalumin shugaba. Da haka Muhammad Abdul Maqsud Da sauran al-Ikhwanul Muslimin, na ce su suka fara bin wannan makirar hanya, saboda duk wanda aka naƙalto daga wajensa ba wannan hanyar tasu ita ake naƙaltowa ba. A'a, za a naƙalto imma khata min ba'd ahli sunna aw ba'd ulama ahli sunna, kuskure daga ɗaiɗaikun malaman ahli sunna, ko kuma wato mukhalafa mimman laysa min ahli sunna, wata mukhalafa ce daga wanda ba ahli sunna ba ne. To wane ne yake tattara wannan a wuri guda ya mai da shi makamin yaƙar ijma'in ahli sunna? Al-Ikhwanul Muslimun. Shine abin da su Muhammad Abdul Maqsud suka yi, shine abin da kai ma kake yi, Malam Kabiru. Maganar ijma'i kamar da na karanta ma yanzu, idan qadiyan nan ta tabbata da iyakacin ijma'i, iya ijma'i ne ya tabbatar da ba za a yaƙi azzaluman shugabanni ba, to a nan sai mu kawo waɗannan ƙa'idoji da suka shafi maganar ijma'i cikin littattafan usulul fiqh, cewa idza khalafa wahidun aw ithnaini aw aksar hal yan'aqidu al-ijma'i aw al-ijma'u aw la yan'aqid, sai mu tattauna. Ina ba ta fahimce ni. Amma qadiyar da ba iya ijma'i ne ya tabbatar da ita ba, to ya za a yi aika a ce za a rusa ta da mukhalafatil wahid wal ithnaini
Kai ma an rubuta maka.
Ma'a annaha sabatat bil ijma' wa sabatat bis sunnati al mutawatira?
Baka ji ne?
Malam Kabir, Allah ya sa ka fahimce ni.
Lokacin ka fa yayi.
Na yadda lokaci na yayi, Allah ya sa ka fahimci saƙon da nake faɗa yanzu.
Na ji ka, amma baka bani amsa ba.
To bismillah. Ai na san ba zan baka amsa ba.
Wallahi baka ba amsa ba.
A ina zan baka amsa? Ina zan baka amsa? Ni ina yin wannan ne, wallahi tallahi na zauna yanzu ina wannan maganar ba wai dan kai ba, ina yi ne saboda na san akwai mutanen da za su fahimta. Eh.
Ka daina samun baki.
Bismillah.
Wato ni na ɗaya yanzu kaga hashar ka yi min. Allah ya sa kana ji na.
Muna jin ka malam, kai magana.
Na ce hashar ka yi min domin ka ce gashi na zo na soki ijma'i. Ni kuma a cikin maganganun da ne gaba ɗaya jiya babu magana ta ko ɗaya. Na hakaito maganganun malamai ne, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wasu maganganun ma idan na zo na cinna cewa ka a ce Kabiru ya faɗa, a'a malam wane ne ya faɗa. Amma yanzu ka zo ni ka yi min shirka ka ce na soki ijma'i. Abu na biyu da kake magana na shi Ibn Hazmin cewa da ya zo ai sai da ya kawo dalilansa da ya sa ya soki wannan hadisai da shauransu. So kaga wannan kamar ka daɓa wa cikin ka wuƙa ne ba fotoro. Wannan ya nuni kenan cewa ba wai kawai da molanka da son zuciya malaman da suka ce su suna da ra'ayin a fito na fito da shugaba suka faɗa ba. A'a, sun yi dogaro da wasu nasoshi da wasu dalilai. Ni yanzu ba zan ja ka, ba za ka ja ni cikin wannan maganganun ba, domin ba shine topic ɗinmu ba. Ainihin topic ɗinmu ba za ka gudan masa ba, a kansa za mu tsaya kuma a kansa za mu tattauna. Kaga Ibn Hazmin ai ko jiya na faɗa a wajen tattaunawa ta na ce Ibn Hazmin wasu hadisan ma ya ba da amsa a kansu. Daga ciki akwai hadisin nawa in duriba za a wa juli wa ukhiza maluka. Na yi ishara zuwa ga wannan, ba wani abu da zaka karanta sabo a cikin maganganun Ibn Hazmin wai wanda alhamdulillahi la fakhara wanda zaka ce ko ban san shi ba. So duk ba wannan magana muke ba. Ibn Hazmin yana da ra'ayin fito na fito da shugabanni, ya faɗi dalilansa da ra'ayikansa, ya tattauna kan waɗannan hadisai da tawilin da iya wasu da shauransu. Wannan maganarsa ce. Amma ni ga maganar mu da muke yi ta cewa batun ijma'i da kace ka kasa ba da amsa, batun idan mutum biyu ko uku sun saba ka kasa ba da amsa. Mun zo kan batu na uku wanda shine tambayar da na yi maka na Ibn Abdul Barr da ya zo ya ce magabata na ƙwarai sun tafi akan ra'ayin cewa ya halatta a fito na fito da shugabanni cikin malaman Madina da malaman Iraki da masana Qur'ani, ba kawai Khawarij da Mu'tazila ya faɗa ba. Kenan yanzu idan an samu wani malami ya ba da fatawa, shin sai a ce da shi wa Khawarije? Shin sai a ce da shi ba Mu'tazile? Har yanzu ni kana cewa ba aqidan mu ɗaya ba ni ma? Saboda ni ma ka ce da ni ba Mu'tazile ne ni? Shin yanzu kawai dan mutum ya saba ya faɗi wani abu Cikin ra'ayikan da magabata suka faɗa, shi kenan kawai sai a laƙa masa suna, a ce ɗan Boko Haram, a ce khawarije ne shi, ba mu'tazile. To ka kasa ba da amsa na Ibn Abdul Barr cewa ka ɗauko ɗaya magana, ka ki ɗauko cikon zancen nasa wanda ya yake haɗe maganganun waje ɗaya. Wannan abaki da ilimi, yaya sunansa, Malam Baffa Hotoro? Ya kamata ka gaya mana, shin amana ne ko kuma akasin amana ne a babi na ilimi? Domin maganganun duk gasu, ya yi sa a nan, ya yi sa a can. Nan ya kawo ya ce Mu'tazila da Khawarij, can kuma ya ce magabata na ƙwarai da malaman Iraki da malaman Madina akwai wanda suke da wannan ra'ayin, amma ka kawo ɗaya ka kasa kawo ɗaya.
Malam, lokaci, suna cewa lokaci yayi ko?
A'a, ba wanda ya ce lokaci yayi. Batu na biyu, banda shi, in da maka da magana da na faɗa ɗazu, Abu Suleiman Abdullahi bin Muhammad bin Abdul Wahab, shi ma da ya zo cewa Ahlus Sunna ikhtalafa Ahlus Sunna wal Jama'a, domin a jawabanka na rannan kana cewa wai ba za a zo a ce Ahlus Sunna a wannan mas'ala suna da maganganu guda biyu ba. To ga wannan ɗan gidan Muhammad dan Abdul Wahab, shi yana cewa Ahlus Sunna sun yi saɓani akan wannan mas'alar. Mun karanta maka magana ta Yahya Muallimi ɗazu, yana cewa wal muhaqqiqun, malamai masu tahqiqi suna yin dirasa su duba wannan matsala, su kalli dalilan wannan, su kalli dalilan wancan. Mun kawo maka magana ta Sheikh Muqbil cewa shi ma yana ganin jumhur ne suka tafi, ba dukkanin Ahlus Sunna ba. Ya ce jumhur. Kenan duk waɗannan, Malam Baffa, duk ba su san wannan ijma'in ba, duk suka faɗi wannan maganganun, sai kai babban al'allamatul fakhamatul daraka na ƙarshen zamani, kai ne kaɗai kawai ka sani. So ina ga ya kamata inda kai kuskure, babban matsala ta da kai, wallahi ba zan ɓoye maka ba, abin da mutane suke faɗa a kanka a gefe, suna cewa ba za ka taɓa karɓar gaskiya ba, kuma gashi yanzu suna kana gasgata su cewa duk inda kuskuren ka ko da sai da wani neman waya ya ce da ni, wallahi ko me gaskiya ta bayyana ba za ka karɓa ba, kuma ga alama. Su da ka ba mu amsa, ma bai sa ka tsallake magana ta cin alistizkar? Sannan wannan malaman da suka yi cewa Ahlus Sunna sun yi saɓani, kai kuma kana cewa ba za a ce wai Ahlus Sunna sun yi saɓani, sai da a ce gaba ɗaya Ahlus Sunna ijma'i suka yi. So nan ba su sani ba ne, Malam Baffa? Allah saka na fahimtar zance na.
Lokaci yayi ko?
Abinda
Lokacin ka yayi. Duba ka gani mana.
Bismillah.
Yawwa. A jama'a, dukkanin waɗannan gaɓoɓi maimaita su kawai yake yi sai a je a dawo. Dukkanin gaɓoɓin nan maimaita su yake yi sai a je a dawo. Cewa ya kawo maganar a ɗan gidan Muhammad ibn Abdul Wahhab, yake cewa ya ce ikhtalafa Ahlus Sunna. Yana da maganar Ibn Sheikh Muqbil, ya ce hadhi mas'ala ijtihadiyya. Sannan akwai maganar Abdullahi ibn Zubair, akwai kaza, ko akwai aikin Abdullahi ibn Zubair ko sahabbai ko tabi'ai ko makamancin haka. Wannan na faɗa tun ɗazu, tun da na fara karatu na. Abin da ake cewa shine khalafa ba'd salaf fiha fala tu'tad mukhalafatuhum limadhhab as-salaf fi hadha al-asl min usul ahli as-sunnah qawlan akhara. Wannan.